To alhamdulillah 'yan uwa, application na gaba ya fita na ɓangaren Ramli. Sannan wannan application ɗin gaskiya ya zo da abubuwa kala kala na zamani. Saboda mu fara, bari ku gani. Yanzu mu faro daga sama nan, in ka taɓa zai baka dama ko da wane yare kake. In Arabic ne, ka zuba ƙasarka da yaren Arabic, kuma haka zalika za ka samu fassararka da yaren Arabic. Sannan idan kuma misali kai Bahaushe ne, ka maida ta Hausa, za ka samu fassarorinka duka da Hausa. Haka zalika idan Turanci ne, gashi nan za ta koma Turanci. Komai da komai zai zo maka da Turanci. Sannan bayan haka shi kuma nan wajen zaɓar kala ne, yanda za ka canja komai na application ɗin, in ja kake so, in me. Nan wajen zuba ramli ta tattaɓawa ne. Kun ga akwai irin masu wannan, kana gama tattaɓawa zai haife maka ƙasarka kai tsaye. Ana fahimta? Sannan shi kuma nan wajen zane ne, akwai masu zuba ta da ɗige-ɗige. To idan da ɗige-ɗige kake zubawa, za ka iya zuwa nan gurin ka zuba ƙasarka. Sannan bayan haka, idan kuma ummahatu kake so, kai tsaye za ka zo nan gurin ka zaɓi ummahatunka, gidan ɗaya meye ne, gidan biyu meye ne, sai ka taɓa haifar da ƙasa, za ta haife. Sannan bayan haka idan kuma kai ba ka taɓawa ko ina, kawai sai ka taɓa nan gurin haife kai tsaye, kana taɓa shi za ta haife ma ƙasa. To idan muka zo fagen haife ƙasa, akwai wanda za ka ga an baka hukunci, an ce ka haɗa gidan biyu da gidan kaza ko da gidan kaza. Ko misali a ce ka haɗa autadu. To ina ne autadu? Ɗaya da huɗu da bakwai da 10. Kar ka tsaya ɓata lokaci, ka zo nan ƙasa sai ka rubuta 1 plus 4 plus 7 plus 10. Kawai sai ka taɓa nan gurin lissafa. Kana taɓa shi ya cire maka. Idan ka haɗa autadin ƙasarka, iskafi zai baka. Kun ga wannan ai abu ne mai kyau. Wato in ka haɗa nan gidan ɗaya da nan gidan da nan gidan da nan gidan, kai tsaye za su baka iskafi ne, kuma kowa ya gwada ya gani. Sannan nan za ka iya rubuta buƙatar akan meye ne za ka zuba ƙasar ƙwarai kuwa. Sannan idan muka zo fagen nan gurin wa'innan abubuwan. Wannan inda aka rubuta ajiye, yayin da ka yi bincikenka, idan ka taɓa gurin zai baka dama ka yi saving ɗin ƙasar. Misali akan me ka zuba ƙasar, mu ce akan kuɗi, kawai sai ka danna ajiye. Yanzu an ajiye ta zaunu. Ko yaushe ka dawo kawai nan za ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta tarihi, za ka ganta. Kuma yanzu misali kun ga muna da Humra, Bayara, Ƙabla, Rayya a Ummahatu. Bari mu fita gaba ɗaya sai mu shiga wajen. Kun ga mun fita, sai mu shiga tarihinmu, gashi nan. Idan mun shiga tarihinmu, ga ƙasan nan. Kun ganta akan kuɗi. Muna taɓa duba, ga ƙasarmu nan ta zo. Wannan abu yana da kyau. Sannan ga full rate, duk abin da ƙasar ta zo da shi. Idan ka taɓa nan ga bayanai nan na taurari 16 gaba ɗaya za ka same su. Sannan ai nan gurin wajen shedi ɗin nan, in ka taɓa bayanan gidaje ne tun daga gidan ɗaya shi ma. Sannan bayan haka nan kuma hukunce-hukunce ne, ga su nan, hukunci akan kaza, hukunci akan kaza. Sannan nan inda za ka sa API ɗinka ne ka nemi. Wannan gurin yana da matuƙar muhimmanci wallahi. Kawai in ka rubuta na zuba akan tafiya, kawai in ka taɓa nan gurin fassara, amma gaskiya sai kana da API. Kawai kana taɓawa na kawai a bari kawai fa. Wallahi inda ka san da mutum kake magana haka za ka samu fassararka. To gaskiya dai wannan application ɗin, 'yan uwa, duk dai wanda yake buƙata dai sai ya mun magana, sai ya tura kuɗin shi, sai a tura masa shi. Wannan application ɗin gaskiya yana da kyau.